إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga mu a wannan yammaci na ranar 20 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442, wanda ya daidai da 2 ga watan 5, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2021. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ya hana mu ganin baƙin ciki duniya da lahira. Musibu da suka tunkaro wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah muna roƙonka ka kawo mana ƙarshen wannan fitina. ‘Yan uwa, kafin mu ci gaba da karatu, bari in fara da istirja'i: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa khalifna khairan minha. Allah ka canza mana abin da ya fi zama alkhairi. Ga wasu ‘yan uwanmu nan Fulanin nan, su Malam Aliyu, Malam Aliyu miƙe tsaye, ashe bai zo ba ma. Suna daga cikin Fulaninmu wanda muke karatu da sunan kullum. Jiya da daddare aka shiga aka kore masu shanu wajen guda 300 jiya cikin dare a nan cikin garin Rigacikun. To wannan musiba da mai kama, wannan musiba da mai kama, wannan musiba da mai kama. Ƙasa ta koma kaman babu jagoranci, ba shugabanci gaba ɗaya. Masu mulki ta kansu kawai suke yi, duk abin da ake matalakawa babu ruwansu. Wace irin musiba ce wannan? Wace irin musiba ce wannan take faruwa a ƙasar nan? Hai, Allah ya sauka, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. Amin, amin. ‘Yan uwa, muna cikin Suratu Hud, kuma za mu tashi akan aya ta 84 ban kuskuren fahimta ba, inda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ila Madayana akahum Shu'aiba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان. إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
To da yake mutanen Annabi Shu'aibu ‘yan kasuwa ne, Allah ya ce wa arsalna ila Madayana akahum Shu'aiba, mun aika wa mutanen Madayana ɗan uwansu Annabi Shu'aibu. Wa Madayana Ismu ibni Ibrahimul Khalil, kalmar Madayana ɗin nan ɗaya ne daga cikin sunayen ‘ya'yan Annabi Ibrahimul Khalil. Thumma sara isman lil kabila min auladihi, sannan daga baya sai ya koma isman lil kabila, ya koma sunan kabila, min auladihi, daga ‘ya'yan Madayana ɗin, jikokin Annabi Ibrahim kenan. Wa huwa muradu huna, kuma shine abin nufi a nan. Wakila, malam ya ce ko kuma huwa fil asli ismu Madina banaha Madayana almazkur, ko sunan gari ne wanda banaha Madayana almazkur, wanda shi Madayana luhusni maraji'atihi, saboda zai ta maimaita ainihin abin da yake bayani har sai ka gane me yake nufi. To shi Annabi Shu'aibu da ya zo, ƙala ya ƙaumi ibudullaha wahdahu, ko ƙala ya ƙaumi ibudullaha, ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ma'ana wahiduhu, ku kaɗaita Allah wajen ibada, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bautawa in ba Allah ba. Wala tanqusul mikyala wal mizan, kada ku riƙa tauyewa mutane sikeli ko mudu, ma'auni. Mun gane wannan sikeli wanda ake auna nama ko ake auna abubuwa, auduga, fata, gyada, ko mudun awo, wai 'yan yatsu biyu ko uku da za a sa, wai ɗan wannan ragowar wai shine wani abu banda shirme wajen azalimi. Ko famfan man fetur a cika shi da iska, a zuba maka man 5,000 a matsayin man 10,000. Ko masu tifar ƙasa, mutum biyu a wannan ɓari, mutum biyu a wannan ɓangare, su ta watso ƙasa abin nan gefe da gefe, tsakiya ba komai. Idan aka juye ma tifa 10 sai kai tsammanin guda uku ci. Haka masu dutse, haka masu yashi, haka mai sai da gyaɗa, sai ta ƙwanƙwashe gwangwanin daga ƙasa. To ya ƙaumi, ya ku mutane na, ubudillaha, ku fara gyara tauhidinku, wahiduhu, ku kadaita Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku fa da wani abun bautawa in ba Allah ba. Wala tanqusul mikyala wal mizan, kar ku tauye ma'auni ko ainihin sikeli, ai inda al'akadhu wa inda dafa'i, wajen ansa ko wajen bayarwa. Mun gane wannan? Ba can an ce fawailul lil mudaffifina ba?
ويل للمطففين.
Bone ko tsananin azaba ya tabbata ga masu taɗafifi, masu tauye ma'auni ko sikeli ko mudu.
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Su in su ne za su auna a gurin mutane sai an cika masu cif cif.
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Amma in su za su aunar ko su za su gwada, yukhsirun, sai su tauye mudu.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون.
Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun, shin wa'innan mutane ba sa tsammanin za a tayar da su ne?
ليوم عظيم.
A wani yini wanda yake mai girma.
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Yawma yaqumun nasu lirabbil alamin, ranar da mutane za su tashi gaba ga Allah ubangijin halittu. Shin ba sa tsammanin haka? To shine Annabi Shu'aibu yake gaya wa mutane, inni arakum bi khairin, ni ina ganin kuna cikin alkhairi, Ni'imatan, ina ganin kuna cikin ni'ima, tugunikum an tadafif, ni'imar da Allah ya maku, ai kun fi ƙarfin ku riƙa tauye mudu. Au bi ni'imatin, ko kuma da wata ni'ima, haqqaha an tufaddilu ala nas shukran alaiha, ku cikawa mutane haƙoƙuwansu, ku riƙa nuna godiyar Allah mai girma da ɗaukaka akan wannan ni'imar da Allah ya maku. La an tanqusu huquqahum, ba wai ku riƙa tauyewa mutane haƙuƙuwansu ba. Bisi'atin fala taziluha, ma'ana bisi'atin, da ainihin yalwan ni'ima da Allah ya maku, to fala taziluha bima antum alaihi, kar fa ku gusar da wannan ni'ima da wannan barnar da wannan mummunar ɗabi'ar da kuke aikatawa. Wa huwa fil jumla illatun nahyi, a cikin jumlar maganar ana nuna mana illar abin da irin hanin da ake mana, ake masu. Mutum ya zamanto bayi da aiki kullum sai rashin gaskiya. Yanzu akwai wa'inda ɗabi'arsu sai su aika a so masu buhunan masara a samu naka misali, inda ake cika buhu, sai su so aƙalla buhu 200. To in aka zo buhu 200 nan, sai a juye shi akan tamfol. In aka juye shi, sai a ɗora garuwar ruwan zafi ta tafasa, sai a kawo yara. Kawai aikin yaran su tsoma buhun nan na roba a cikin ruwan zafi, sai su jefar. In sun tsoma wannan, sai su jefar. In sun tsoma wannan, sai su jefar. Duk buhun da aka tsoma shi cikin ruwan zafi ɗamewa yake yi. Idan zai ɗau tiya 35, to idan aka tsoma shi a cikin ruwan zafi, to da ƙyar zai ci 30. Duk yanda za a matsa mai, wannan biyar ɗin shine nasu. Tsohuwa sai ta ɗoro ma yarinya gyaɗa, ta ƙwanƙwashe ƙasan. Ita ma yarinyar da ta gane haka, ita ma in an ɗoro mata gwangwani 50, in ta sai da gwangwani 10, ita ma sai ta ɗauki ɗaiɗai, sai ta cika gwangwanaye 10, ita ma goman nata ne. Na? A'a, ai su kasuwannin ma banda wannan, ai akwai abubuwa, akwai rashin fitar da zakka, akwai irin wannan zaluncin, akwai kore. Ka san kore? Mutum ya shigo ba ƙauye ne, ya zo zai sai atamfa. Atamfar ƙoƙuwar kuɗinta 2,500. Da ɗan kore ya gana shigo zan shiga, yana ganin ga ba ƙauye ya zo, sai shiga shi ma, inda na sa hannu zan ɗau atamfa, shi ma sai ya ɗauko irinta. Nawa ne wannan? Sai mai atamfa ya ce mai 4,500. Sai wurga mai abin shi, ya ce magana banza, magana wofi, ga yi can an sai da mun 3,500, ka ce mun 4,500, me yasa kuke wannan? Yana zo biya 3,500 ɗin zo, sai ce na fasa saye. Kaga dole dai ba ƙauyen nan a taƙaice saya 3,500, alhali 2,000 take da 500. Banda wannan, suna tsafe-tsafe a cikin kasuwannin. Banda wannan, ana zinace-zinace da 'yan mata da matan auren mutane. Wasu ɓangare, ban ce duka ba, wasu ɓangare, ban ce duka ba. Zagaya ɓangaren masu sai da gwanjo, arniya ta zo za ta sai wando, wai shi zai gwada mata wandon a jikinta. Ya za a yi musiba ba za ta faru ba? Duk al'amurra sun lalace. Ya ce wa inni akhafu alaikum, ni fa ina ji maku tsoro, in lam tu'minu, wallahi in ba ku imani da Allah ba, ina ji maku tsoron azaba yaumin muhit, azabar wani ne mai kewayewa da azaba, bikum yuhlikukum, wanda ainihin zai halakar da ku.
Wa wasafa al-yawma bihi mujaz, kawai aka ce yini, wannan mujazi ne liwuqu'ihi fihi, domin aukuwar shi a cikin wannan yini. Saboda haka mutane gaba ɗaya an lalace, shi yasa musibu suka dabaibaye mu. Ga dai hassada tsakanin musulmi ya su ya su hassada. Wani fa wai tsimman riga zai ga ka wanke, tsimma wannan ya ga ka wanke ka goge, ka ɗan samu rigar ka bula ta haske, kana da ɗan turare ka fesa mata, sai ya ji kamar ya cije ka saboda baƙin ciki, kamar ya cije ka. Wai ɗan tsumma fa ka sa, wai amma kamar ya cije ka dan haushi. To ballantana ya ga kayi ma gidanka fenti, bare ya ganka da sabuwar mota. Gaba ɗaya a ran nan wani shi ba zai bacci ba, ya ga ɗan uwan shi musulmi ya samu ƙaruwa, ba zai iya bacci ba. Ga gaba tsakanin juna, musulmi yayi wata 3 ko shekara 1 da ɗan uwan shi musulmi baya gaisawa da shi, wai kuma malamin addini ne. Wai har ma an tashi ƙirga Ahlus sunnan gari, wai su ma Ahlus sunna ne. Wace irin musiba ce wannan? To ya za a yi mu zauna lafiya da wannan mummunar ɗabi'ar? Saboda haka wajibi ne mu yi ƙoƙari a gyara wa'innan miyagun ɗabi'u. Na'am.
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط.
Wa ya ƙaumi, ya ku mutane na, auful mikiyala wal mizan bil qisti, ku cika skeli da ma'auni da adalci, bil adali. Wala tabakhasu nasa
تبخسوا الناس أشياءهم.
Wala tabakhasu nasa ashiya'ahum, kada ku riƙa tauyewa mutane haƙuƙuwansu. La tanqusuhum min haqqihim shay'a, kar ku tauye masu komai akan haƙƙinsu. Wala ta'afau
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kada ku wayi gari a cikin ƙasa mufsidina, maɓarnata, bil qatl wa gairihi, ku riƙa kashe mutane kuna yin barna a ƙasa. Kalmar asiya ɗin nan ma'ana barna, afsada ko mufsidin, ya ɓata abubuwa ko ya yi barna. To kakkuwayi gari ku riƙa aikata irin wa'innan miyagun ɗabi'u. Ai ta fashi a ƙasa, a riƙa zubar da jinanan mutane, ai ta ɓarna, ana luwaɗi a ƙasa, ana saɓan Allah, ana tauye mudu ba a cikawa. Ya za a yi Allah mai girma da ɗaukaka ya ban mutane da wannan mummunan ɗabi'a? Na'am.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Baqiyatullah, abin da Allah ya rage ya bar maku, rizquhu albaqi lakum, kun ga arzikin da Allah ya baku ba'da ifa'il kailu wal wazan, bayan cika wa'innan abubuwan awo guda biyu, mizani, sikeli, kun ga wa'innan abubuwa, baqiyatullahi khairul lakum min al-bakhasi, wallahi ya fi maku alkhairi da ku riƙa tauyewa mutane abubuwansu, in kuntum muminina, in dai ku muminai ne, kun gane Allah, to haka shi ya fi maku alkhairi. Wa ma ana alaikum bi Hafiz, kuma ina so in tabbatar maku ni ba zan iya tsare ku, ba zan iya ainihin zama maku kariya ba a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Ban iyawa in zama maku raƙi makusanci, ujazikum bi a'malikum, ya zamanto ni zan samu kamakon aiki. Innama bu'istu nadhiran, ni kadai kurin an aiko ni ne mai gargaɗi zuwa gare ku. Saboda haka wannan mummunar ɗabi'ar da kuke yi ba ta da kyau, ba daidai ba ne, ku gyara tun kafin Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗauki mataki a kanku. Na'am.
وما أنا عليكم بحفيظ.
Mun ji nan gurin.
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن
Qalu lahu istihza'an, sai suka gaya mai magana ta izgilanci. Ya Shu'aibu, wannan ya ta kira ba wai ta girmamawa bace. Kai Shu'aibu, a saulawatuka, yanzu 'yan sallolin nan naka, wai 'yan salloli, yanzu 'yan sallolin nan naka da kake yi, ta'amuruka bi takalifina, su suke umurtarka ka tilasta mana an nataruka ma ya abudu aba'una, mu bar abin da muka tarar iyayenmu suna bauta mawa, minal asanami, na gumaka, au an na fa'ala fi amwalina ma nasha'u, ko yanzu 'yan sallolin nan naka da kake yi su ne kake ganin za su hana mu yin abin da muka ga dama cikin dukiyanmu? Alma'ana haza amrun batilun, ma'ana wannan al'amari ne batacce, la ya da'u ilaihi da'in bi khairin. Wannan al'amari ne batacce wanda yake la ya da'u ilaihi da'in bi khairin, wai mai kira baya yin kira bi khairin. Innaka la'antal halimur rashid. Kalmar nan cewa innaka la'antal halimur rashid, lallai kai ɗin nan mai haƙuri ne shiryayye, a'a, ba haka suke nufi ba. Innaka la'antal halimur rashid, sannu mai haƙuri, sannu shiryayye, sannu mai haƙuri, sannu shiryayye wanda ya iya wa'azi. Qalu zalika istihza'an, suna faɗin wannan ne don izgilanci, min farɗi jahalihim wa inadihim, saboda tsintsar jahilcinsu da ainihin ƙetare iyaka da tsaurin kai, shine suke gaya wa Annabi Shu'aibu alaihi salam irin wa'innan maganganu. Qala ya qaumi.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا.
Na'am.
وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله.
Alaihi tawakkaltu.
عليه توكلت وإليه أنيب.
Qala ya qaumi, sai Annabi Shu'aibu ya ce, ya ku mutane na, ara'aytum, ku bani labari, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, yanzu idan ya kasance ina akan hujja da dalili daga gurin Ubangiji na, warazaqani minhu rizqan hasana, kuma Allah ya azurta ni da arziki mai kyau, ma'ana wasi'an halalan, yalwataccen arziki na halal, afa ashubuhu bil haram, yanzu ku so kuke in cuɗanya wannan arzikin da Allah ya mun da haramu, min albakasi, in koma ni ma ina tauyewa mutane haƙuƙuwansu, wata ɗafif, in riƙa taɗafif, in riƙa rage ma mutane abin da zan auna mashi, abin da zan auna masu. To bari ku ji gaskiyar magana, wa ma uridu an ukhalifakum, ni ba so nike in saba maku ba, ba so nike in saba maku ba, ila ma anhaakum anhu, akan abin da nike hana ku. Kullum mai wa'azi in yana so wa'azin shi tasiri a cikin zukatan mutane, to abin da ya ce ba kyau shi ma ya bari. Amma idan malami ya zama amartukal khaira lakin ma atamartu bihi, ni na umurce ka da alkhairi amma ni ban umurci kaina da shi ba, to ya za a yi aiki ya kyau? Saboda haka ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, ni ba na nufin in saba muku akan abin da nake hana ku aikatawa. In uridu illa al-islah mastadatu, ni ba komai nike nufi ba face maslaha nike nema tsakanin ni da ku, mastadatu, gwargwadon iko na. Wa ma tawfiki, kuma Ba ni da ainihin wata manufa, wa ma tawfiqi qudrati ala zalika, ba ni da iko akan wani abu wa gairihi min da'at, da wani shi na yi ma Allah da'a, illa billah. Wato wa ma tawfiqi illa billah, muwafuqata da neman daidai na, ƙoƙari nike yi in danganta kaina zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Alaihi tawakkaltu, kuma gare shi na dogara, wa ilaihi unib, kuma gare shi nike mai da al'amurra na gaba ɗaya. To yaya zan zo ina maku wa'azi, ina gaya muku abin da Allah ya ce, amma gaba ɗaya ƙiri-ƙiri kuna bayin Allah, ina bawan Allah, amma ku ƙi yarda da abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce? Ya za a yi musibu ba su saukan mana a cikin ƙasa ba? Wani hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iza fa'alat ummati 15 hasalatan halla biha bala." Ma'ana, idan al'umma ta riƙa aikata abubuwa guda 15, halla bihal bala'u, bala'i zai sauka a cikin wannan ƙasar. Ƙila: wa ma hunna ya Rasulallah? Sahabbai suka ce: "Ya Rasulallah, menene waɗannan abubuwa guda 15?" Qala: idza kana al-maganamu duwala, wal amanatu maganama, waz zakatu magarama, wa ata'a ar-rajulu zawjatahu, wa aqa ummah, wa barra sadiqahu, wa jafa abahu, wartafi'at al-aswatu fil masajid, wa ukrima ar-rajulu mukhafata sharrihi, wa shurbat al-khumur, wa lubisa al-harir, واتخذت القينات والمآذي، وتؤلم لغير الدين، وسادت القبيلة فاسقهم، وارتفعت الأصوات في المساجد، وأكرم الرجل مخافة شره، وشربت الخمور، ولبس الحرير، واتخذت القينات والمعاذب، ولأن آخر هذه الأمة أولها، فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء أو خسفا أو مسحا. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wa'innan abubuwa guda 15, sahabbai suka ce: "Menene waɗannan abubuwa ya Rasulallah?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iza kana maganamu duwalan", duk lokacin da ka tarar da dukiyar baitul malin gwamnati ta zama ganima ga mutane, kowa ya zo ya ebi abin da ya ga dama. Da zaran an ba mutum appointment a ainihin ma'aikatar gwamnati, an ba shi permanent secretary, an ba shi minista, an ba shi kansila, an ba shi chairman na local government, an ba shi gwamna, an ba shi waye, shikenan kakashi ta yanke saƙa. Da shi da surukan shi da 'ya'yan shi da 'yan uwan shi da classmate nasa da waɗanda suka taso a gari guda, shikenan kowa sai murna da farin ciki, namu ya samu, namu ya samu. Sai a zo ana mai murna, ai wane ya haye, wai ya haye, wai mutum bai shiga aljanna ba ana ce mai ya haye. Kai, mutum bai shiga aljanna ba a ce ya haye, to ya haye ina? To irin wannan ɗabi'ar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ga an mai da dukiyar baitul malin gwamnati ganima, to saurari zuwan bala'i a cikin wannan ƙasar. Yanzu da Allah ɗauko wani hadisi, gashi can ina hangen shi a wani babi a Riyadu Salihina, hadisin Kirkiratu. Wani bawan Allah ne aka je fagen yaƙi da shi. A yaƙin an kashe musulmi da yawa. Bayan an gama yaƙin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam riƙa zagayawa ana nuna mai gawawwaki. Idan aka juya mutum aka ga wane ne, sai a ce: "Allahu akbar, madalla da wane ya yi shahada, yanzu wane yana aljanna." Sai a yi mai addu'a a wuce.
Sai aka zo kan Kirkiratu, aka faɗi wannan kalmar, aka ce yanzu Kirkiratu ana aljanna. Manzon Allah ya ce kalla innahu finnar li abayatin ghallaha. Manzon Allah ya ce a'a, su Kirkiratu yanzu maganar da ake ciki yana wuta, li abayatin ghallaha, saboda wata abaya da ya ɗauke ta a cikin ganimar yaƙi ba a raba ba. Liman ya sawo abaya? Waye mai abaya anan? Duk ba mai abaya? Liman ya sa. To irin wannan rigar fa da ake ɗorawa a saman rigar ciki, wadda limamai ke sawa akan mumbari ko sarakuna, to ita ce abaya. Ita ya ɗauke a cikin ganimar yaƙi kafin a raba. Dubi matsayin Kirkiratu a musulunci. Ya yi zamani tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin 'yan majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi ma har an fita yaƙi tare da shi, amma kashe shi a yaƙin da manzon Allah ya jagoranci yaƙin. Amma manzon Allah ya ce kalla innahu finnari li abayatin gallaha, yana wuta saboda abayar da ya ɗauke. To ina ga wanda zai sa biro ya ƙara zero zero, ko idan na aje 1 na ƙara mata zero ɗaya, nawa kenan? Na ɗan na sa wata ma haka na ƙara zero guda uku, nawa kenan? 10,000. In na sake ƙara zero zero guda uku, na sa biyu can a ƙarshe, nawa kenan? Miliyan 10. Haka fa ake ƙarawa. A ai ziron wancan gurin yana nan har yanzu, miliyan 10. Haka fa ake ta ƙarawa. Mutum ka gan shi ustazu ustazu, amma ana kai fayil ofis ɗinsa, to ni kafin in sa hannu nawa nike da shi? Ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe sheik, ba kana da albashi ba a ofis ɗin? Kuma yanzu ba za a sa hannu a wannan fayil ɗin ba sai an ba da wani abu. To dubi wannan. To ka ɗauki hadisin Kirkiratu, zo ka aje shi a babbar fadar gwamnatin tarayyar Najeriya, ko a jihohi, ko a local government, ka sha mamaki ka gawa zai tsallaki. Akwai wani mutum ana ce mai Ibnul Lutubiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi sa'i bai an so zakka. Da ya zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga 'yan ƙananan raƙuma da ƙananan shanu da 'yan awaki da tumaki, ga kuma wasu a nan. Da ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai bayanin rahoton aiki, sai ya riƙa cewa manzon Allah hadha lakum wa hadha hadiyatun uhudiyat ilayya, hadha lakum wa hadha hadiyatun uhudiyat ilayya. Wannan na zakkan ne aka bani in kawo, wannan kuma kyauta suka bani a can, wannan na zakkan ne, wannan kuma kyauta. Ai kafin ya gama bayani, takaici da mamaki ya lulluɓe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya miƙe ya ce wai wannan wani irin mutum ne? Wani irin mutum ne wannan da za mu ɗorawa nauyin amanar da Allah ya bamu, ya zo yana ce mana haza lakum wa haza hadiyatun uhudiyat ilayya? Afala yajlisu fi baiti ummihi aw baiti abihi fayara hal yuhda ilayhi shay? Manzon Allah ya ce dan me bai je ya zauna gidan uwarshi ba ko gidan uban shi ya ga a yuhda ilaihi shay, a kawo mai wannan kyautar. Sannan manzon Allah ya tattara na kyautar da na zakka guri guda, aka kai baitul mali, shi kuma aka cire shi daga sa'i daga lokaci, aka kore shi. Allah ma ya kiyaye shi ba a kai shi EFCC ba zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Koko aka cire shi.
To, do Allah, wannan mutum, kai in kana wata kan kujera, an yi maka akwati guda na takalma, an kawo maka ɗan kit ƙarami na agoguna da agogojen guda 12, an sa teloli sun ɗinka maka shaddodi na garari guda 37, an cuko maka akwatuna biyu an kawo maka. Ranka ya daɗe, wallahi wata tafiya na yi zuwa Dubai, shine na ga wasu 'yan agoguna, na ga ya dace da hannunka, ranka ya daɗe, ga kuma wasu takalma ma na ga irin su kake sawa. To shine da na dawo na sa tela na yi maka ɗinki, kuma na nemi mai sai da huluna da nake sayan huluna wajen shi, na an soma wa inna, ranka ya daɗe. To ba direba ya sa su a cikin boot. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. To da ka anshi wannan kayan, ran da baka akan wannan kujerar, ya kawo maka? To in dai ba zai kawo maka ba kana wannan kujerar, cin hanci ne. Mun san cin hanci da larabcin Hausa? Akalul anfi. Malam Umar Wali, ka taba jin akalul anfi? Wani ɗalibi ne lokacin muna makaranta a Katsina, sai ya ɗauko larabci, sai ya ɗauko Hausa, sai ya mai da ita larabci. Cin hanci sai ya ce mai akalul anfi. Ɗan sanda ya ce mai ibinul asa. Ibinul asa. Ko ya da mun zo aji ran nan, mun shigo aji, sai ya ce wallahi zahabtu ila fammi suki. Ko ya tafi bakin kasuwa, fammi suki. Ya ce fara aitu abana ila asa, sai na ga 'yan sanda. Falan mara aitu zadika, tun da na ga haka na gane anna hunaka qiyamul aqali, wai akwai tashin hankali. To shi Balarabe ya san wani qiyamul aqali. To irin wa'innan abubuwa ka ɗauke su ka jarraba a nan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ana ibar dukiyar baitul malin gwamnati ana wadaƙa da ita yanda aka ga dama, to saurari zuwan bala'i a cikin ƙasa. Idan mutane suka mai da zakka kamar haraji, ba sa iya fitar da zakkar dukiyarsu su bayar, saurari zuwan bala'i a wannan ƙasar. Idan mutane suka mai da amana ganima, a ba mutum amana ya aje, ya mai da ita ganima, ya cinye kuma ya mursisi da ita da idan shi kamar ba shi ya cinye ba, saurari zuwan bala'i a cikin wannan ƙasa. Idan ka ga mutum yana girmama abokin shi yana wulaƙanta mahaifinsa, saurari zuwan bala'i a ƙasa. Idan ka ga mutum yana girmama matarsa yana wulaƙanta mahaifiyarsa, saurari zuwan bala'i a cikin wannan ƙasa. Idan ka ga ana girmama mutum saboda tsoron sharrinsa, saurari zuwan bala'i a ƙasa. Idan ka ji ana ɗaga saututtuka a masallaci, ana rabon faɗa, ana dambe, saurari zuwan bala'i a cikin wannan ƙasa. Kai, Allah mun gode maka, tun ranar da muka rabu da suwa ne ba a taɓa raba mu faɗa a masallacin nan ba. Wallahi tun ranar da muka rabu da suwa ne a masallacin nan ba a taɓa zuwa an mana sulhu ba. Wallahi ba a taɓa zuwa ba. Amma da kullum fitina, kullum fitina, kullum faɗa, kullum sulhu. A zo an fata a yi faɗa, a zo ansar kuɗin gudunmawa irin wannan da yara ke ansa ranar Juma'a a yi faɗa, a yi dambe. An fa taɓa gayyato mana wasu mutane nan da sunan Izala, da sunan 'yan Izala, aka faffasa ma 'yan agajin mu kai a gurin nan. Mutane suka zo za su wuce, ga 'yan agaji uniform iri ɗaya, amma suna doke-doke tsakaninsu. Tun ranar da muka rabu da wannan bala'in, Allah ya raba mu da wannan, ba a taɓa zuwa an sake mana sulhu ba. Musiba. Amin. To da zaran ka ji hayaniya a cikin masallaci, saurari zuwan bala'i a cikin wannan ƙasa. Idan ka ga shugaban mutane shine mafi zama fasikinsu, Mafi lalacewarsu, saurari zuwan bala'i a ƙasar. Idan ka ga ana ado da alharini, saurari zuwan bala'i a cikin wannan ƙasar. Idan ka ga wata ullima ligairi ɗaliban ilimi su koma suna koyan addini ba don neman kusanci zuwa ga Allah ba, a'a, sai dan ganin su malam wane sun zama kaza, su malam wane sun zama kaza. Bai san malam wanan nan da yake sha'awa ba, bai san rukukin da ya ratso ba ya zama yanda ya zama. Wai rana guda, rana guda yake so shi ma sai ya zama shi. Yanzu in ka ɗauki su Sheikh Sani Yahaya Jingir, a da kullum za su taso daga Jingir su zo cikin garin Jos Haya Islamic, su da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, su zo su koyar da ɗalibai karatu. Sannan in an tashi da yamma su tashi suna ribibin shiga motar haya da arna. Ga mace ga ɗaya daga cikinsu a zaune da ƙyar a guje za a shiga motar. Sannan su koma, gobe su dawo. An yi wannan ɗawainiyar da fafutukar ana haka sama da shekara 20. Amma yau in ya ga irin wa'innan malaman akan motoci, sai a riƙa zagi da aibantawa, wai don me za su hau wa'innan motocin? Wato ullima li ghairi din. Na a zo ana koyan karatu ba don neman addini ba. Idan ka ga ana shan nau'ukan giya iri daban-daban, a canza ma giyar suna, saurari zuwan bala'i a cikin wannan ƙasa. Giya yanzu iri-iri, akwai wata ma giya ta sweet. Kai sarkin karambani, da kaga ɗan sweet akan teburin a ɗakin manyan mutanen nan, kaga ɗan sweet a cikin ɗan ƙoƙunan nan, ka shedinka, billahi lazi baka san meye ba, sweet ne na gaskiya koko shi ne. Ka ɗauko ɗaya ka sha, ashe giya ce, kai baka sani ba. Idan ka ga ana cuɗanya 'yan maza da 'yan mata ana raye-raye, saurari zuwan bala'i a wannan ƙasa. Yanzu cuɗanyan nan da maza da mata, yanzu wata mummunar ɗabi'a da manyan ƙasan nan suka ɗauko ana yi a gidajensu, har da wasu talakawan masu kan so a yi a gidajensu. Sai a zo ranar ɗaurin aure, sai a zo wai za a yanka kek. Wajen yankan kek ɗin nan ga amarya da danginta, danginta na wajen uwa da danginta na wajen uwa ga na wajen uba, ga teburinsu nan. Da ita amaryar da ƙawayenta, ga dangin uba ga dangin uwa, maza da mata duk suna zaune a nan. Shi ma ango nan ɓangaren ga dangin uwa ga dangin uba duka a wannan ɓangaren, kuma ga abokan shi. To kafin a yanka kek, sai wata tsigalalliya cikin 'yan matan nan sai ta miƙe, wai ita ne za ta yi bayanin yadda wannan amaryar take. Ai ita wannan aminiyar tawa, ƙawannan tawa, ai mai nau'in shan tsarin kalangu ne. Sai a yi tafi a cikin jama'a fa, tana da siffa iri kaza, tana da siffa iri kaza, te ta bayanin siffa ga iyayenta, ga iyayen matar, ga maza da mata ana zaune. In ta gama bayanin kawai sai a yi kilafin, sai a tafa mata. Shi ma ɓangaren ango sai wani mara kunya shi ma sai ya miƙe wasa abokin nashi, ai wannan wato nagartaccen saurayi ne mai kama da kaza da siffa kaza da waye, duk ya gama shaidancin shi da iya tsaye shi a gaban iyayensu. To bayan duk sun gama sai a ce to yanzu za a yanka kek. Sai ɓangaren iyaye ango sai su zo su ma su riƙe ɓangaren wukar, ɓangaren iyaye mata su ma su riƙe, sai duk a dafa abun, sai a danna, sai a yanka kek, sai a yi ta tafi. Can ana yin tafi sai a kaure da rawa maza da mata.
Can in an natsu sai a ce to yanzu amarya za ta ɗan ji yadda angonta daɗi. Shikenan sai ta ɗan gutsuro wannan kek ɗin da fork, sai ya buɗe baki kamar hankaka, sai ta saka mai a baki, sai a kyalkace da dariya, sai a yi tafi. Ita ma sai ta buɗe baki, sai gutsuro, sai ya saka mata. Don girman Allah, al'ummar musulmi, a ina aka koyo wannan? A ina aka koyo wannan shedancin da wannan tsiyar? Wannan abin ba yi da alaƙa da addinin musulunci, bai da alaƙa, tsintsar yahudanci ne. Kuma ita amaryar ta sa wasu irin kayan da za ta ɗame jikinta, wasu kaya da yanzu suke yayi, farare, irin wanda Indiyawa da sauran wasu ƙasashe suke amfani, duk ga waya nata ana kallo, siket ɗinta, pant ɗin da ke jikinta, duk ana gani a gaban iyayenta fa. To wace irin musiba ce wannan? Ya za a yi mu zauna lafiya a ƙasar nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wa'innan abubuwa, ya ce to in irin wa'innan abubuwan suna faruwa a ƙasa, kaga ana yawan shigo da kayan kaɗe-kaɗe da goge-goge, idan ka ga wannan al'umma ta ƙarshe tana tsinewa wa'inda suka gabata, ƙiri-ƙiri mutum ya fito ya ce wai su Sardauna, ban kai ƙarshen hadisin ba, ya haƙuri, mutum ya fito ya ce su Sardauna wai ba su komai ba a ƙasar nan, wai in ban da ƙabilanci da suka bayyana ba abin da suka yi. Mutum yana musulmi bahaushe ɗan arewa ya zagi su Sardauna, ana ji ana gani. Kuma wa'innan su Sardaunan nan a wancan zamani su suka yi mana riga da hula da wando da takalmi da komai, ƙasar ta zama yadda ta zama. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce to wallahi in irin wa'innan ɗabi'un suna faruwa a doron ƙasa, falyartaqibu inda zalika rihan hamra, wallahi mutane su sauraren zuwan wata iska da za ta zo murtik, au khasafan au masahan, ko shafarwa ko nutsarwa. Ina jin wani ƙauri, kila ba mai ji cikin ku ko? To shikenan, a dai duba wajen wayoyin nan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in irin wa'innan yana faruwa, to a saurari irin wa'innan bala'o'i a cikin ƙasa. Al'ummar musulmi, irin wa'innan miyagun ɗabi'u marasa kyau, to dole ne al'ummar musulmi su ƙaurace musu, a koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Na'am, waye yake so yi magana? Na'am. Na'am. Ana masu wa'azi. Ai wato abu uku ake so su haɗu guri guda, da wa'azi da mulki da kuɗi. Idan mai wa'azi ya yi wa'azi, sai mai mulki ya amfani da mulkin shi ya zartar da hukunci. Sai mai kuɗi ya taimaka da dukiyar shi a gina guraren ibada da makarantu da makamantan ire-iren wannan. Amma idan ana yin wa'azi, gwamnati ba ta tilastawa a yi. Yanzu a Saudi Arabia ana kiran sallah, ka zauna ka kirfa shagon ka ka sha mamaki. Ana yin kiran sallah a zuhur ko la'asar ko magariba ko isha'i, shikenan ka zauna baka rufe shagonka ba. Idan aka zo aka rufe shagon, in ba Allah ya kiyaye ka ba, sai kai wata 3 ba a bari ka buɗe shagon ba. Saboda doka ne, da zaran an kira sallah to kowa ya tafi ya sallah. In ko Saudi Arabia suka bari aka ci gaba da haka, to gaba ɗaya ana sallah a haramin Makka ko na Madina, kawai sai alhazai su ci gaba da shiga cikin shaguna, kawai ana ribibi da hada-hada ciniki, da saye da sayarwa, a yi watsi ma da harkar sallar. Saboda haka musulunci so yake a gyara duk wa'innan abubuwa. To me ke gaba?
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Wa ya qaumi, ya ku mutane na, la yajrimannakum shiqaqi, kada ainihin fito na fito da kuke yi da ni da saɓanin ra'ayin da ke tsakanina da ku, kada fa ya haifan maku da an yusibakum mithlu ma asaba qaumi nuhin, kada fa abin da ya shafi mutanen annabi Nuhu kuma ya shafe ku, au qaumu Hud, ko abin da ya shafi mutanen annabi Hud, au qaumu Saleh, ko abin da ya shafi mutanen annabi Saleh ya shafe ku. Wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id, ai mutanen annabi Lutu ma ba su yi nisa da ku ba. Ai manazilahum, ga gidajensu nan kuna gani, au zamani halakihim, ko lokacin da aka halakar da su kuna gani. To ai ba su yi nisa da ku ba. Fa tabiru, ba kwa yi la'akari da abin da ake gaya muku ɗin nan ba, ku dawo zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilai.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
Inna rabbi
إن ربي رحيم ودود.
Wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Allah mai girma da ɗaukaka Ubangijinku, thumma tubu ilai, bayan kun neme shi gafara, astaghfirullaha wa atubu ilaihi, astaghfirullaha wa atubu ilaihi, ku haɗa biyun, ku yi istighfari kuma ku tuba zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Inna rabbi rahimun bil mu'minina, Ubangiji na mai jin ɗan muminai ne, wadud, kuma masoyi ne. Allah ba sharri ko damuwa yake son ku da ita ba. Ku koma zuwa ga Allah ku sha mamaki. Jiya cikin ayoyin da muka karanta aka gaya mana istighfari, yawan yin istighfari yakan sa ka samu ƙarfin gaɓoɓi. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, sai ya ƙara maku ƙarfi akan ƙarfinku in kuna istighfari. To amma mutane sun kasa fahimtar wannan. Me Allah ya ce gaba?
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Kalu, sai suka fuskanci Annabi Shu'aibu, kai Shu'aibu, izanan bi qillatil mubala, wato irin wannan maganar wai ba a ma damu ba da shi ba, shi bai ma taka kara ya karya ba. Kalu ya Shu'aibu, kai Shu'aibu, ma nafqahu kathiran mimma taqulu, mu fa mafi yawancin abin da kake faɗi mu ba ma fahimta, ba ma fahimta, ko basiran ma magana kai baka iya ba, mu ba ma fahimtar me kake faɗi. Kuma wa inna lanaraka fina da'ifa, kuma mu mai rauni ne muke ganin ka a cikin mu, tausayinka muke wallahi, ganinka muke zalilan haƙiran, wallahi tausayinka muke ci. Walaula rahaduka, ba dan danginka ba, ba dan danginka ba, larajamnaka, wallahi da mun jejjefe ka, laqatalnaka bil hijara, wallahi da mun jejjefe ka da duwatsu. Wama anta alaina bi aziz, kuma kai ba bakin komai kake a wajen mu ba, wallahi baka fi ƙarfin mu ba, baka buwaye mu ba. Karimun anir rajami li mukhalifatina laka fid din, domin akwai sabanin fahimtar addini tsakaninmu da kai. Wa inna ma rahaduka humul a'izza, danginka su ne muke ganin wani abu, limuwafaqatina lahum fid dini wal aqida, saboda su ma Mun yi muwafuka da su wajen addini, kuma aqidan mu ɗaya. La liquwwati shaukatihim, su ma ba wai tsoron su muke ji ba saboda wani ƙarfin su ko yawan su ko ɗaya, dan muna aqida ɗaya ne, shi yasa muke dan ɗaga maka kafa wallahi saboda su. Qala ya qaumi.
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا.
Qala ya qaumi, sai Annabi Shu'aibu ya ce, ya ku mutane na, amma kun bani mamaki. Arahadi a'azzu alaikum minallahi, yanzu kun fi ganin girma da mutuncin dangina fiye da ganin girman Allah mai girma da ɗaukaka. Qala ya qaumi arahadi a'azzu alaikum minallah, yanzu dangina sun fi girma da mutunci a gare ku fiye da Allah. Fatatarkuna qatali li'ajalihim, ku bar kashe ni saboda shi. Wala tuhafizuni lillahi, yanzu ba za ku ƙyale ni saboda Allah ba, alladhi arsalani ilaikum, wanda ya aiko ni zuwa gare ku. Wattakhastumuhu wara'akum zihiriya, ku ɗauki Allah bayan bayan ku can ba ku damu da shi ba, har kuna tunanin kun fi girmama dangi na fiye da Allah. Mambuzan khalfa zuhurikum, ku watsar da Allah bayan bayan ku. Wa la turaqibunahu bi ishrakikum bi, ba ku kusantar Allah saboda ku mushrikai ne, kun na haɗa Allah da wani. Wal ihana li rasulihi, da ainihin ƙasƙantar da wulakantar da manzon da ya aiko. Wa su'alu ya hatamilu tawbih wal inkar, ko dai na taubihi ko kuma na musu ita wannan tambayar. Inna rabbi.
إن ربي بما تعملون محيط.
To ina gaya maku gaskiya, inna rabbi bima ta'maluna muhit. Ubangiji na ilimin shi yana ya zagaye komai, ilman yana da masaniya akan komai. Fayujazikum, zai maku sakamako akan abin da kuke yi idan alkiyama ta tsayu. Na'am.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Wa ya qaumi, ya ku mutane na, ba dai ba ku jin wa'azi ba, to ku ci gaba, i'malu ala makanatikum, ku ci gaba da aikin da kuke yi akan gurin da kuke. Wannan i'malu ala makanatikum ba wai Annabi Shu'aibu yana umurta su da su ci gaba da saban Allah ba ne. A'a, yaro ne ka cika buta da ruwa, sai zo ya zubar, kayi kayi ya bari, sai ka zo ka ce sake zubar da ruwan mu gani. Umarni kake ba shi ya sake ya zubar da ruwan? A'a, tsoratar da shi kake yi ya bari kada ya yi. Inni amilun ala halati, ni ma ina nan ina ci gaba da aikina. Saufa
سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب.
Saufa ta'lamuna, wallahi da sannu za ku san man ya'tihi azabun yukhzihi, da sannu za ku san wanda azaba za ta zo mashi wadda za ta kunyaddar da shi. Wa man huwa kazibun, kuma za ku gane waye makaryaci. Fartaqibu.
وارتقبوا إني معكم رقيب.
Saboda haka wartaqibu, ku ci gaba da sauraro, intaziru aqibata amrukum, ku saurari ƙarshen al'amarin abin nan al'amarinku. Ziyada ne na tahdid, na tsoratarwa. Inni ma'akum raqib, ni mai saurare ne a tare da ku akan abin da kuke aikatawa. Na'am.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا.
Na'am.
وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa lamma ja'a amruna, lokacin da umarninmu ya zo bi ihlakihim, na halakar da su, Allah ya ce najaina Shu'aiba, sai muka tsiratar da Annabi Shu'aibu alaihi salam, Wallazina amanu ma'ahu, tare da waɗanda suka yi imani da shi, bi rahmatin minna, da wata irin rahama daga gare mu. Wa akadhatil ladina zalamu as-sayha, su kuma azzalimai sai wata irin tsawa ta kama su. Sahabihim Jibril, mala'ika Jibrilu Allah ya umurta ya daka masu tsawa. Fa asbahu fi darihim jathimin, suka wayi gari a gidajensu gugurfane, barikina, ga sunan sun yi kneel down alar rukubi, akan ainihin guyoyinsu, mayitina, matattu gaba ɗaya sun mutu. Allah ya ce ka allam ya ganau fi.
لم يغنوا فيها.
Na'am.
ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kai in ka zo ka ga garin Annabi Shu'aibu da aka halakar da wa'innan 'yan kasuwa masu toye mudu, ka allam ya ganau fiha, kamar ba su taɓa zama a garin ba. Ala bu'udan limadayana, saurara, nisanta ta tabbata ga mutanen Madayana, kama ba'idat Samud, kamar yadda ainihin halaka ta sauka akan Samudawa, halakan limadayana, ma'ana halaka akan mutanen Madayana, kama ba'udat ay halakat Samud, kamar yadda Samudawa suka halaka. Wa tashbihi, tashbihin da kenan, anna halaka kulla minhuma, halakar kowane ɗaya daga cikinsu, bisaiha, da tsawa aka halakar da shi. Kalmar ba'uda, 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 ai kamar yadda aka faɗi mana jiya, bayi da bambanci da wa utubi fi hadhihi dunya la'ana, aka bi su a nan duniya da tsinuwa, sannan aka ce ala bu'udan. To da kalmar bu'udan da la'anan duk gaba ɗaya dai la'ana ce da tsinewa. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Nan za mu dakata saboda kasancewar lokaci. Abinda Allah ya ba mu iko muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda Allah ya nufa muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah muke roƙo ya gafarta mana, ya yafe mana. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, muna cikin wannan lokaci a tare a wannan masallaci mai albarka, masallacin garin Rigacikun, gari mai daɗin albarka, gari mai albarka, Rigacikun. Ba mu da gidan giya, ba mu da gidan karuwai, ba mu da gidan 'yan banza. Ko kuwa a wannan masallaci namu mai albarka, babban masallacin juma'an garin Rigacikun, wanda muka raɗa ma suna Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Juma'a Mosque Rigacikun. Amin. Muna cikin haka sai ga babban kwamandan 'yan agaji na ƙasa, Alhaji Isa Waziru Muhammad Gombe, tare da dakarun aiki waɗanda suke raka shi a fitowarsa da ya yi wadda ya saba yi duk shekara, duk shekara a irin wa'innan fagage na tafsirin Alkur'ani mai girma. Daraktan 'yan agaji tun daga fara wa'azi na tafsiri, tun daga fara buɗe tafsiri yake fitowa ya zagaya malamai a faɗin ƙasan nan har sai kusan Ramadana ya ƙare yana cikin wannan aiki. Amin, amin, amin. Kamar yadda kuka ga ran nan, daraktan 'yan agajinmu na jiha shi ma ya kawo mana ziyara a nan. Bayan ya ziyarce mu kuma ya wuce wasu wurare ya kai irin wannan ziyara. Da farko, wannan ɗan uwa mai albarka, wallahi mutum ne wanda yake mai amana, kuma jajirtacce, kuma tsayayye. Irin abin da Hausa ke cewa, son kowa ƙin wanda ya rasa.
Daga ranar da Allah ya nufa aka kafa wannan ƙungiyar ya zama jagoran 'yan agaji, ba a taɓa samun wani abu na damuwa na turko na asha ba a tare da shi, kuma tsaye ke tsayin daka akan wannan aiki na alkhairi. Tun zamanin marigayi Sheikh Ismail Idris yana raye ake bugawa da shi, kuma har zuwa yau ba a samo canjin shi ba bare ya huta. Amin, amin, amin. Saboda haka, shugaba, daraktan 'yan agaji da abokan aikinka, muna muku barka da zuwa, kuma muna muku fatan alkhairi. Kuma kafin ku bar wannan majalisi mai albarka, in Allah ya so ya yarda, za mu so a sa albarka a wannan majalisi, tare da fatan yadda Allah ya fito da ku lafiya, muna roƙon Allah ya mai da ku gida lafiya. Sauran guraren da za ku zagaya na kai irin wannan ziyara, Allah mai girma da ɗaukaka ya tsare ku kuma ya tsare hanyoyin da za ku bi gaba ɗaya. Allah ya taimake ku ku yi wannan aiki lafiya, ku koma gida lafiya. Bari in yi amfani da wannan daman in yi addu'a ga wani ɗan uwa jarumi jajirtacce da Allah ya anshi ran shi yau, Sheikh Abdul Fatah, shugaban majalisar malamai na jihar Oyo. Yau Allah ya anshi ran shi a wani asibiti da ke Kano, kuma aka yi mai jana'iza kamar yadda tsari na addinin Musulunci ya yi umarni. Shugaban majalisar malamai ne, mazaunin Oyo ne. Idan yana Yarabanci, in ba fiskar shi ka gani ba, kai ba ka ce ba Bayarabe ba ne. Ya yi wa'azi da Hausa, ya yi da Yarabanci, in aka juya da Larabci, a yi da Larabcin. Haka Allah ya taimaki wannan bawan Allah har ya koma zuwa ga Allah. Muna roƙon Allah ya ji kanshi, ya gafarta masa, rahama. Allah, muna tawassuli da wannan aiki na alkhairi da muka muna yi. Allah, muna roƙon ka tausaya mushi, ka tausaya mana. Allah, ka mai tagomashi da shiga gidan aljanna maɗaukakiya, a haɗa shi da shugaban masu wa'azi na duniya na farko da na ƙarshe baki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da su Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da manyan bayin Allah na ƙwarai da suka koma zuwa ga Allah. Alhamdulillah. To yau ina Malam Habibu? Bai zo ba. Duk da bai zo ba, na so ya ɗan mu samu director daga cikin abubuwan da muke a wannan guri. Idan muka kai zangon tsayawa, to akwai wani ɗan uwa, shugabanmu na gudanarwa na Igabi Local Government, Malam Habibu, kuma shine chairman na kwamitin tafsiri. To sai ya talhisance tafsirin da muka yi gaba ɗaya na awa ɗayan nan, sai ya talhisance shi cikin minti 5, tsanani 7, ta Fulatanci, saboda 'yan uwanmu Fulani su fa'idantu da abin da ake karantawa. Tun da muka buɗe tafsiri haka muke yi har zuwa yau. To yau Allah ya kaddara bai zo ba, to amma albarkar zuwanku shi yasa za mu dakata da Fulatancin, amma da koni sai fafata. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله, Allah saka da alkhairi a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Najeriya mai headquarter a garin Jos. A wannan majalisi mai albarka da yake gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma tare da Alarama Ismail Ahmad Rigacikun, ainihin ɗaya daga cikin alarammomin shi ma na ƙasa wanda ya zauna a kujeran Alarama Ismail, Alarama Ibrahim Musa Shika, da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa musu ainihin wannan ayyuka da suke, Allah ya sa a mizani. Muna lale da ainihin darakta janar na 'yan agaji na ƙasa, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Ofisa Sa Janar, you are welcome.
Akwai mataimakinsa, kamar mataimaka guda biyu, wanda sunansu kenan, Assistant Director Intelligence, Alhaji Musa Alhassan Kumarya. Kumarya, muna maka barka da zuwa. Akwai na uku, Deputy National Officer, Alhaji Ayuba Adamu. Dukkan, alhamdulillah, dukkan su kamar yadda Ashek ya faɗa, a karmakallahu director, wannan aiki da kuka fito, ku wakilai ne na alkhairi. Fadilatu na to Assistant Advisor Operation, sunan shi su rubuto wani shi ma duka a cikin wannan tawaga, muna muku fatan alkhairi. Wa alaikum salam. Alhaji Gidado da nake cewa wakili ne, wakilai ga baki ɗaya, wannan aiki da kake, yadda Ashek ya faɗa, Allah ya saka da alkhairi. Tun daga ainihin a seminarin aka ida, shugaban wasu malamai yakan tuttura ainihin malamai ƙasa da waje don gabatar da tafsiri. A Shek ya yi bayani nan, kai ma a matsayinka na Darakta General na 'yan agaji, insha Allah fagenka ne, ka sani kuma da aiki da ka fito. Sannan gaskiyar magana, muna so ka ainihin godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala da 'yan agajinka ko dukkan na Igabi Local Government, daga cikin hayin na iya Maraban Jos, a Mando, Rigasa, wanda kullum suka yi timetable suke cika ainihin wannan guri tun daga karatun mata na safe, su wasu suke zuwa garurukan nan sai an tashi tafsiri. Kowa ya sani a yanayi yadda suke ba da haɗin kai, tsaro da ainihin rashin kuɗi, wata sa'a ba su da kuɗi, haka nan suke zuwa ne a samu wanda ba garin Rigacikun ba. Sheik, muna gaya masa, kuma kai ma a matsayinka na national gabaki ɗaya muna shaida maka. Na state, kamar yadda malam ya faɗa, sun zo kuma suna kan aiki. Wanda muke kusa da su ainihin a sai deputy director na state da ainihin assistant, kusan ko da yaushe suna tare don ganin ba da ainihin goyon baya a ainihin wannan karatu. Da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka da alkhairi. Matsayinka na ainihin national, insha Allah sa za mu baka ainihin abin magana don ka sa albarka da kuma irin saƙon da ta yi shugaban wasu malamai da tuttura ko ainihin gabatar da ainihin saƙo nashi ainihin wannan guri mai albarka, majalisi na biyu a ƙasa wanda mataimakin shugaban wasu malamai ke gabatar da tafsiri, wanda ka sha zuwa nan ka ziyarci gidansa, majalisinsa. Karmakallahumma, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين الأنبياء، سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Subhanahu wa ta'ala da kuma imani kuma mun da tabbatar da imani. Muna gode masa da ya kawo mana wata mai albarka musamman wanda manzo Allah ya rasu watan harkokin da ke cikin wannan watan ba ta ke zuwa lokaci kaɗan. Dukan mun san cewa wannan watan ma a neman ko ne na mutu. A wannan wata ya fito ko ta guda bakwai babu da ya kai ran sallah. A wannan wata ya fito ko na guda bakwai. A wannan wata ya kirki ke da nuna aljanu.
Alright.
A wannan watan Allah ya saka Qur'ani. A wannan watan Allah ya ci daren da babu irinsa ya mace ya kwata da dubu ko shekara 84. Dukan sai da ke cikin wannan watan ya zai wa ruwa sai da ƙara gode Allah, Allah ya kabanci da mu zama da na samu wanda Allah ya rahama. Zai Allah ya rahama, zai magafarta mu kuma zai zama da Allah mai dace mu ya gafarta wannan wata da zai wata da wata.
Amin. Amin, amin, amin.
Daga ciki shi ne da muka zuwa wannan masallaci mai albarka. Mun ga wata jama'a dan kare a wannan masallaci ba don kawai ba, su ba kan Allah. Aka da mu da wani fasa musu fahimci addini, su yi riko shi, su yi aiki da shi, wurin abin da Allah ya ba su imani. Na ba su zama sai mu gano su ga Allah. Daga alharar da ke cikin wannan watan kenan. Kamar da jawabi ya jawabi, wannan majalisi shi ne na biyu da muke da shi a Najeriya.
Bai yi ne?
Allah zai yi mulki albarka ƙwarai da gaske da zaki tsammani. Mai su malamin jagoran da ta ce da Allah ya barka a nan. Shi ma da ke da koyi.
Yawa don ba don kowa yake ba. Ya sama mai waƙan surutu ya ce idan za ka yi sallah ka yi domin Allah, in za ka bari ka yi don kanka. Shi addinin Allah ne. Ne da addinin Allah ne, imani Allah ne ke ba mutum, ba wa wani saba ƙasar mulki da ba da ba. Shi ne malamai suka ce idan ka ganka da imani ka san kana cikin wanda Allah ke so, to ka ci da haƙoran gaba. To daga alhamdulillah muna fara su Allah ya gafarta mu haifin ba mu haifin mu shi mu zuri mu gafarta malaman mu ya mu kurakuran su. Sauran Allah sunna ne da kuma Allah ne gafarta mu, musamman babban malamin mu ya san na sai da shi ibn Zakariya rahimahullah. Allah mun ji nawar kabarin sa, ya sa kabarin sa zama dafin da wasu aljanna. Gafarta mu haifin shi da sa gafarta mu malamin sa tafili, musamman a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da Malam Mahmud Liman Bauchi. Don kan Malam Bello Kaduna, malamin da ya kan dai tauhidi shi Malam Mahmud Liman Bauchi su da ya zo sa malam nan sai malam ya dora mana suka ci gaba. Muna fata Allah mun ji sauran manyan malama suka yi kira suka riga mu, Allah ya gafarta musu. Muna roƙon Allah ya tafi jagororin mu na yanzu. Allah ya zama ga aka gari karɓar da dabaran su, zama lafiya da imani da nisan kwana mai albarka. Mu kuma ya ƙara mana ɗa'a da haɗin kai na jin musulunci. Musamman shi jagoran mu Khalifa Malam Sheikh Alwali Al-Muktari Fadl Sheikh Muhammad Sani Aziz Yajibi Mufakir fi din hudullah wa ra'a. Ya gabata mahaifinsa shi zuwa su gabata malamansa. Ya taimaki mataimakinsa na da yawa muke gabansa a yanzu haka, sai sabu Muhammad ga cikin Allah zai gabata mahaifinsa shi zuwa sa. Ya ƙara mana ƙarfin gwiwa da taimako, ya ba shi kariya, amintar da shi. Ya ƙara mana imani, ya tabbatar da kansa. Ya taimaki mataimakinsa na biyu mutumin na agaji sa'in ƙungiya sai sai da hannun jirgin. Gama lafiya, gama imani, ba shi kariya, amintar da shi. Shugabanmu na gudanarwa shi nasa Almuhi da shi mataimakansa Alhaji Hashim ya Tamfa na nan Kaduna da Profesa Aliyu Tasiri Sokoto, zan ji taimake su ga mu imani. Sha mutum na agaji na farin kaya Alhaji Muhammadu da Kwande Jeff Sannan na Gabar. Ni da mataimakansa Alhaji Bello na Kudu mai taba da Haruna Kwamar Zuma da Allah zai taimake su. Majalisar mu ta agaji, ina roƙon Allah ya ƙara mana imani da ɗa'a, da fahimtar addini, ya tabbata ga mu. Mai taimakon wannan addini namu da ƙarfinsa da iliminsa da mulkinsa da wadatarsa. Allah mun yi biya musu bukatun a duniya lafiya. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, na roƙon Allah ya ƙara zaman lafiya da kwanciyar hankali a ciki. Masu kawo binu daban-daban masu ganewa ne, Allah ya gane da su su bari. In ko masu ganewa ne, Allah mun yi kudu mu sharru. Wayannan miyagu, Allah mun yi shiga tsakanin su da karun da suke fama da wayannan mutane, Allah mun yi ba su nasara. Shugaban ƙasa, muna roƙon Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana imani. Ya gyara mana su da halayen ya gyara mana.
Amin.
Wannan jihar mai albarka, Allah ya ƙara mana halayen in jawo da masu da garin kula.
Amin.
Wani abu da bisa ga yin wasu kan biya kuma da aka sani farko dai shi shugaban mai na kasa Sheikh Sani ya Habibu. Lalle mu iso Kaduna da mataimakinsa karanta masa gaisuwan sa gare shi, yana gaishe shi kuma yana ƙara sa masa barka, yana addu'an fatan alheri, yana cewa Allah ya ƙara masa.
Amin.
Yana cewa ya san yana da gida, duk da haka yana jawo hankalin da ƙara mai don ba za su ce duk kana da kyau ka ƙara
Yawanka.
Biya ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne shugaban imani, amma sai Allah ya ce ya yi nabi Allah. Kai wannan ne ke tsoron Allah. Ba tsoron Allah ne, amma Allah ne ke ƙara ƙarfafa masa gwiwa ya ce ya ji tsoron Allah. Ya ce ƙara haƙuri, ya ƙara haƙuri. Don aiki ne ja irin ayyukan da yake a wannan tafi, a yi wancan, a yi wancan, ga al'asalin ga azumi na gajiya ta ƙwaƙwalwa ta fi gajiyar jiki ko ƙwaƙwalwa. Saboda aikin ba ƙaramin aiki ba ne. Da yawa za a kaje asibiti sai likita ce maka ka rage magana. Amma manomi mai sa itace gaji asibiti sai ce masa ya aiki. Saboda gajiya ta ƙwaƙwalwa ta fita. Wannan malamin nan ba mu za mu ga mutum mu ta musu addu'a. Allah bai ya ƙara musu imani, ya ƙara musu lafiya, ba su kare a mutum su.
Amin.
Ya so kuma ga Allah, Allah ya karɓi rayuwar su.
Amin. Amin.
Saka da alkhairi. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin.
Wani ya ce mani annabi an yi murar musibatin illa yufid bibarin kabir musibatin. Zo mai ke zo wucewa wajen wucewa giwa idan bai shi guda kamar da ake allura kawai. Dole da mutum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allahu akbar.
Darakto, Allah ya saka da alkhairi.
Kafin ka zauna, akwai wasu ɗan yara nan, ga su nan 'ya'yanka ne, kamar su gaisa da kai ne, suna ta leƙe. Kai ku zo, darakta, a gaisa da ku.
Ku shigo ta gaba, ta gaba, ku shigo ta gaba. Ku su zagayo, ku zagayo. Yawa, eh. Allahu akbar. Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah, to Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, masha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya saka da Darakta General Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da wannan ainihin bayani da kai. Fata Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da shi ya bayani, fitowar nan da kuka yi, Allah ya sa alkhairi, Allah ya tsare muku hanyar da za ku ida ku koma gida lafiya.
Amin.
Yadda kuka ziyarce mu ainihin gurare da za ku ziyarta na alkhairi, Allah ya sa haka alkhairi. Kafin mu ba ma ainihin liman ke gabatar da addu'a, na ga akar makullan a shek minti 2 kila zai ɗan sa ainihin taliki ainihin bayanin ka akar makullan.
To ‘yan uwa, alhamdulillahi, kun saurari bayanin da muka saurara gaba ɗaya ni da ku daga bakin daraktan 'yan agajinmu na ƙasa, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe. In fagen wa'azi ne za mu iya ce mai sheik. Abin ban sha'awa, ran nan daraktanmu na 'yan agaji na jiha kuka ji ya zo ya yi magana a taƙaice kamar ya rubuto. Shi ma ga shi yanzu ya bayani. Abin ban sha'awa, yana tafiya yana kawo muhallin shahid daga Alkur'ani ko hadisi ko wasu ƙa'idoji na Larabci. Wallahi ko rantsuwa ne ba zan kafara ba, ɗaya bayan ɗaya nan inda za a yi zube ban ƙwarya na nahaushi da wasu a nan, wallahi sai dai su tashi zero. Haka ɓangaren fikihu, wato 'yan agajinmu ba zaune suke duhu na dukan duhu ba. Yanzu maganan da ake ciki, akwai sakataren 'yan agajinmu na ƙasa, Alhaji Muhammad Muhammad. Yanzu haka na farko dai kwamishina ne a gwamnatin da ke ci yanzu a jihar Filato, kuma yana ɗaya daga cikin wa'inda aka yi postin yana tafsiri. Banda shi akwai ɗaiɗaikunsu daban-daban, 'yan agaji ne kuma malamai ne masu tafsiri. To kai ka je ka dunkule ka zauna, kai ba ɗayan biyu, ba agajin, ba karatun, ba ma zuwa wajen majalisin tafsirin. Shine karatun da na jiya da na shekaran jiya da wanda ma na yau da safe ko na ce talakan Najeriya in yi kuskure ya ƙi tsayawa ya bauta ma Allah, ya yi biyu babu. Kai baka ji daɗin Najeriya ba, baka ji daɗin duniya ba, kuma ka koma zuwa ga Allah 0%. Saboda haka muke jan hankalin 'yan agajinmu, don Allah ku tashi, kowa ya wanki ya kakkaɓe littafinsa, ya riƙa zuwa gaban malamai yana yin karatun littattafan fiƙihu. Don inda duk aka je wa'azi malamai ba su iso da wuri ba, 'yan agaji su fara wa'azi, ba ɓata lokaci. A ganmu gaba ɗaya da mu da 'yan agajinmu da shugabanninmu na gudanarwa duka malamai ne. Wata rana mun je gaban Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Akwai wani ɗan uwa da kullum tare da shi muke tafiya, sai malam ya ce mai bismillah, rufe mana da addu'a. Sai ya addu'a, hannun shi na rawa da sai da muka taho kan hanya a mota, na ce wa'azi fa malam ya maka, ka tashi kai karatu. Na ce wannan abun fa da malam ya maka wata rana zai miƙar da kai, ce ka tashi kai nasiha. Ce wallahi irin nasihan nan ta bayan sallar asuba da ake, wata rana malam zai ce maka ka miƙe kai mana nasiha. Saboda haka in baka karatu kai zaka ji kunya, kuma ni ba za a ce ina tare da kai ban karantar da kai ba. Muna addu'a wannan shugabanci da ake mana, muna roƙon Allah ya ƙara ma malam albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, ɗawainiya da gwagwarmaya da yanda yake kula da waɗanda ke ƙarƙashinsa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Yanzu wannan rasuwa da na faɗi ta Sheikh Abdul Fatai, bayan an kai shi Abdul Fatai Kano, ya umarci shugabannin ƙungiyar Izala na jihar Kano cewa su ci gaba da kulawa da asibitinsa, magunguna da hidimomi da komai haka suke masa. Kuma malam ya sake ta da 'yan saƙo su tafi a kai wasu kuɗi gudunmawa a can ɗin, aka iske ba a bari a shiga inda yake. Yau aka wayi gari cewa Allah ya anshirin shi. Muna mashi addu'a Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Sai a rufe da addu'a. Allahumma salli wa sallim.
Tawagar da Allah ya kawo su wannan majalisi namu na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Shi fadilatul Sheikh Muhammad Salih Azim wanda ya turo su, na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi da dukkan mataimakansa. Da suka zo lafiya, muna roƙon Allah ya koma su lafiya. Kuma wannan shugaban majalisar malamai jihar Oyo wanda Allah ya masa rasuwa, muna fata Allah ya gafarta masa da masa rahama. Ayyukan da na alkhairi Allah ka yi wa ladansu, kurakuran da Allah ya gafarta masa. Mun samu labarin da ake gaya masa da Malam Yahaya wanda yake Marabar Jos, da wani matashi a nan ya samu rashin lafiya paralyze. Yana iya fitowa masallaci yanzu a cikin gida ma baya iya fitowa zuwa masallaci. Amma roƙon Allah mu sa cikin addu'a Allah ya ba shi lafiya. Kamar yadda malam ya buɗe mana yau da
Amin.
Allah kawo ƙarshen wannan abu baki ɗaya. صلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.